Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
An naɗa Alhaji Hamim Nuhu Sunusi a matsayin sabon sarkin dutsen jihar Jigawa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai ci gaba da yi wa ɗan takarar jam'iyyarsu ta APC kamfen, wato Bola Ahmed Tinubu, don ya zama shugaban ƙasa na gaba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da harin ranar 24 ga watan Janairu da sojojin ƙasar nan suka kai kan wasu Fulani makiyaya a jihar Nasarawa. Daga ƙetare kuwa, tsohon shugaban Pakistan Janar Pervez Musharraf, wanda ya ƙwace mulki yayin juyin mulkin 1999, ya rasu yana da shekara 79. To sunana Afiya Haruna Ado da zan kawo muku cikakkun labaran daren. Kada ku manta kuna da damar da za ku iya bibiyan mu ta shafukan namu na Facebook, Twitter da Instagram haɗi da TikTok a SNN Hausa. An naɗa Alhaji Hamim Nuhu Sunusi a matsayin sabon sarkin dutsen jihar Jigawa. Gwamnan jihar ta Jigawa Muhammad Badaru Abubakar ne ya amince da naɗin sabon sarkin a yau Lahadi. Naɗin nasa ya biyo bayan rasuwar mahaifinsa Alhaji Muhammad Nuhu Sunusi a cikin makon da muke bankwana da shi. Kafin wannan naɗi na sabon sarkin, Alhaji Hamim shine ɗan iyan dutse. Rahotanni sun ce akalla 'ya'yan marigayin shida ne suka nuna sha'awarsu ta mai gurbin mahaifinsu, inda masu naɗa sarki a fadar suka zauna a jiya Asabar suka zaɓo sunaye uku daga cikin shidan tare da aikiwa gwamnan jihar domin ya zaɓi ɗaya daga cikinsu ya zama sarki. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai ci gaba da yi wa ɗan takarar jam'iyyarsu ta APC campaign Bola Ahmed Tinubu don ya zama shugaban ƙasa na gaba. Da yake magana a gaban dubban magoya bayan su a jihar Nasarawa a Asabar ɗin nan, Buhari ya ce ya yi imanin Tinubu zai sadaukar da kansa ga Najeriya wajen ayyukan ci gaba. Kalaman nasa na zuwa ne kwana biyu bayan wasu jigajiga a APC sun yi zargin cewa wasu manya daga cikin jami'an gwamnatin na Buhari na adawa da takarar Tinubu. To a dai sha'anin na siyasa, ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar adawa ta Labour Party, wato Peter Obi, ya roƙi 'yan Najeriya da su yi wa gwamnatin Buhari uzuri da babban bankin Najeriya CBN kan sauya fasalin kuɗin ƙasar nan. Dan takarar ya ce ba Najeriya ce kaɗai ke sauya takardun kuɗi ba, kuma hakan yana da amfani matuƙa na tsawon lokaci, kamar yadda ya bayyana cikin wasu jerin saƙonni a shafinsa na Twitter. Sai dai ya yi kira ga CBN da kuma bankunan kasuwanci da su ƙara ƙaimi wajen yawaita sabbin takardun kuɗin ga mutane da waɗanda ba su da asusun banki don rage wahalhalun da 'yan ƙasa ke ciki, musamman talakawa da waɗanda ke da nisa da bankuna a ƙauyuka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tar da harin ranar 24 ga watan Janairu da sojojin ƙasar nan suka kai kan wasu Fulani makiyaya a jihar Nasarawa. Kamar dai yadda rahotanni suka tabbatar, harin ya yi sanadiyar kashe mutum akalla 40 baya ga jikkata wasu da dama. Mai ba Majalisar Ɗinkin Duniya shawara ta musamman kan kare kisan ƙare dangi, Alice Nderitu, ita ce ta yi Allah wadai da kisan, tana mai bayyana damuwa game da ƙaruwar hare-hare a arewa maso yamma da kuma tsakiyar Najeriya. Daga ƙetare, tsohon shugaban Pakistan Janar Pervez Musharraf, wanda ya ƙwace mulki yayin juyin mulkin 1999, ya rasu yana da shekara 79. Tsohon shugaban da ya mulki tsakanin 2001 zuwa 2008 ya rasu ne bayan jinya mai tsawo, a cewar wata sanarwa daga rundunar sojin ƙasar. Ya tsallake hare-haren yunkurin halaka shi da yawa, inda daga baya ya tsinci kansa a dambaruwar da ake yi tsakanin masu tsauran kishin musulunci da kuma ƙasashen yamma. To ƙarshen labaran.